Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. To a baya mun yi bayanin yadda mace za ta yi wa mijinta wasanni su ji daɗi. To kai ma miji ya kamata a ce koyaushe ba wai mace ce kawai za ta yi wa miji ba, kai ka yi mata ita ta yi maka. To yau za mu yi bayani akan yadda kai ma namiji za ka yi wa matarka wasa har ku kai ga yin jima'i ku gamsar da junanku. Idan har ka kasance kai ma'abocin yin wasa ne, to ka ƙara ƙaimi wajen ƙara yin wasanka. Don maza da yawa ba sa yin wasa, sai dai kawai su zo su shiga matansu, kawai su zo su biya buƙatarsu su tafi. Amma namiji mai wasa tsada ne da shi. Namiji mai daɗewa yana wasa wahala yake. Namiji mai wasa ana ji da shi a ko'ina. Mace za ka ga tana kishinka, tana son ka, ba ta son ta ga wani abu ya taɓa ka ko yaya ne. Don Allah maza mu ringa daurewa muna yin wasa. Ba fa wai namiji iya kuɗi ne ko wani dukiya ko wani muƙami ko kyau yake sa a so mutum ba. Wannan wasan da za ka ɓata wajen yi mata shine abin da zai sa ta so ka. Ka ga mata suna rububi a kanka saboda ka ne musu abin da suke so. Da farko za ka fara da kwance zaninta, sai ka fara shafa mata jikinta tun daga kan 'yan yatsunta za ka taho zuwa ƙafafunta, gwiwarta, cinyoyinta, mararta, cikinta, kan nonuwanta. Yauwa nan ne maƙurar daɗin. Don nono yana kaiwa ga a sa mace ta gamsu. To sai ka dakata a gurin nan, ka lailaya hannunka, ka lailaya mata nononta, ka tsotsa, ka tsotsa, ka hura mata kunnenta, kana sha mata nono. Wayyo, ai ka kai ta ƙarshe, ka kai ta maƙurar daɗi. Daga nan za ka fara, kana fara yi mata za ka juya, ka rungume ta, ka juya ta baya, ka kamo nonuwan nan nata. Kai kana baya, ita tana gaba. Sannan za ka gangaro kan mararta, ka ringa shafa mata. Kun san cewar ana amfani da gashin gaban namiji, gashin gaban mace wajen ƙara sha'awa da wasa? Amma fa ba wai irin gashin nan duguzaza ba. A'a, gashi dai ɗan kaɗan wanda namiji zai ringa shafa shi, shi ma yana daɗa tada sha'awa. Zai shafa miki wannan gashin gaban naki. To daga nan za ta iya zama ko ku zauna ko ku kwanta. To idan ka kai hannunta cikin gabanta, za ka ji ka taɓo wani ruwa mai maiƙo-maiƙo. Kana shafa ta za ka ji tana ash. Wannan ruwan da ka taɓa kai kanka wannan ruwan sai ya kai maka, sai ka ji ka kuma harbawa. Za ka ji tana ash, daɗi wallahi. Kai kuma sai ka ɗan danna hannunka cikin maiƙon. A nan za ka ga ta miƙa hannunta, ta danƙe hannun, ta danƙe maka borarka. Ta miƙa hannunta ta danƙe ma bora. To daga nan sai ku haɗa baki ku fara tsotson leɓe. A nan za ka ji tamkar ku kasance da kai da ita a haka har abada, saboda wani daɗi ne zai ziyarce ku, daɗi na musamman. A nan za ka mai da hannunka kan nononta, ka ci gaba da lagutsa mata su. A nan ita kuma za ki miƙa bakinki wajen kunnensa, sai ki ce masa, wace kwanciya zan maka? A nan za ki ji ya saki wani ihu ya ce wayyo.
Daga nan ba zai miki magana ba, kawai sai ki ce ko in yi maka, ko in maka goyon biri. Daga nan sai ki hau kan kujera, sai ki hau kan kujera, ki tura, ki ɗaga ƙugunki sama, ki turo farjinki ta baya. Daga nan sai kawai ki ga ya saka miki azzakarinsa yana faman gwatso yana cinki. Daga nan ke ma kuma sai ki ta hazaƙa, kina daɗa tura masa shi yana daɗa buga miki, kina tura yana buga miki. A haka za ku ji har kun gamsu. Wannan style ɗin yana yi sosai, yana yi yana ƙayatarwa. Allah ya ba mu dacewa.